Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyya, a gefe guda shirin kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baki dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sunana Ahmad Rabiu Jayan, muna tare da abokin aiki
Abba Ibrahim Lafazi.
To, cikin yarda Allah tare da Abba Lafazi za mu gabatar da wannan shiri. Abubuwa suna ta wakana tun daga kan matakin tarayya, matakin jiha, ƙananan hukumomi da dai sauransu. Idan zaka tuna, a jihar Kano baya-bayan nan an yi naɗin kantomomi ko kuma shugabannin riƙo na ƙananan hukumomi. Baya ga nan, ita kanta gwamnatin, idan zaka tuna, 18 ga watan Maris jiya kenan. Lokacin gwamnatin ta cika shekara ɗaya daidai, ko gwamna Abba Kabiru Yusuf ya cika shekara ɗaya daidai da wato zaɓensa a matsayin gwamna a 2023 kenan.
Haka.
Abin yayi daidai da watan azumin Ramadan. Idan zaka tuna, 18 ga watan Maris na shekara ta 2023 bai fi saura kwana 2 ko kwana 3 a shiga watan azumi ba.
Aka gama zaɓe kenan ko?
Aka gama zaɓe a wancan lokaci. Wannan kuma sai ya zo a cikin azumi. To kaga wala'alla wannan abun shi kansa gwamnatin jihar Kano ta duba, ko gwamnan jihar Kano ya duba, ya sauke kaɓakin alkhairi ga
ma'aikatan gidan gwamnati.
Ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Kano. A rahotanni sun tabbatar da cewa tun daga kan kwamishinoni zuwa har kan masu shara a fadar gidan gwamnati.
Ƙananan ma'aikata kenan.
Duka kowanne ya sami kaɓakin alkhairi daga hannun mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru.
Kuma wani abin sha'awa ja'in, shi da kansa mai girma gwamna ya dinga bin
Ya dinga rabawa. To gaskiya wannan abu ne da za a ce wato gwamnatin Kano ta yi hoɓɓasa a nan ɓangaren. Wanda hakan ta sa muka jiyo hadimi ga gwamnatin, wato Alhaji Nagoda, ko kuma babban mai taimakawa gwamna na musamman kan harkokin yaɗa labarai, yana yaba wa gwamnan Kano bisa rabon wannan tallafi.
Da farko dai muna gode wa Allah, muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa ayyukan alheri da yake ta yi, musamman na shigowar wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, watan da ake yanta bayi. Duk wanda yake gidan gwamnati, duk wanda yake jihar Kano ya tabbatar da cewa wannan gwamnati mai imani ce, mai tausayi, mai kishin talakawa, mai son talakawa. Duk wanda yake jihar Kano ya ji kuma ya gani kuma ya taba kuma ya ci kuma ya karɓa. Mai girma gwamnan jihar Kano, a madadin yan Kwankwasiya na jihar Kano gaba ɗaya kwata, mune maka godiya, Allah ya saka maka da alheri. Dukkanin ma'aikatan gidan gwamnati suna gode maka. Haka kazalika ɗan kishin ƙasa mai ƙaunar talakawa, mai girma Salim Hashim, wanda yake takarar ciyaman na ƙaramar hukumar birni, shi ma ya fito ya taimaka wa al'umma, ya taimaka wa kokas, ya taimaka wa 'yan jam'iyya, ya taimaka wa shugabannin jam'iyya na ƙaramar hukumar birni gaba ɗayansu. Muna gode masa, muna yaba masa a madadin kwamishinan yaɗa labarai Baba Halil ɗan TMNI MON. Ai ba irin Gandujiya ba ce. Ita Gandujiya ai ajalin talaka tai, ba wanda bai ɗanɗana kuɗasa ba a hannun Ganduje. Wannan lokaci shine lokaci na mu gode wa Allah. Yan Gandujiya ba gashi da suna cewa wai an gudu an tafi Abuja an ki taimaka musu ba. To ya za a taimaka muku? Ya waye zai saurare ku? Ai yanzu ne ake mulki na adalci, mulki na tabbatar da shugabanci, na tabbatar da cewa wanda yake da hakki a bashi hakki. Amma lokacin Ganduje kana gani zuwa ake yi ma za a yi ciyarwa, sai a yi samfulin ragowa su shiga ɗaka su ɓoye. Wannan abin bakin ciki ne, abin takaici.
To amma yanzu suna Abuja suna ta karɓo mukamai, wannan baya firgita ku?
To na aina awon igiya ne wannan. Ganduje ma da aka bashi mukamin, maimakon ya ba Gawuna ya tafi ya je ba ɗansa. Wannan abin takaici da me ya kama. Wato duk su Audu Ciranci ba su da amfani, su Gawuna ba su da amfani, su Ibrahim dan Azumi Gwarzo yanzu ba magana, an riga an gama da shi. Ina a ruwa har yanzu ba a magana ka. Ina Shehu Isa direba. Shi Isa muke faɗa. Salim, al'umma karamar hukumar birni muna gode maka, muna gode wa Dr. Umar Aliyu inda ya tsaya ya jajirce, ya tsaya yayi wa mai girma Salim tsari, kuma tsari ya tafi ya dangane har da ƙasa. A madadin 'yan Kwankwasiya muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Honorable Alhajiji na Goda kenan yayin yabawa mai girma gwamna da wannan tallafi da yawa ma'aikatan gidan gwamnatin Kano.
Amma nan gaba kaɗan za mu dawo batun tallafin, mu ɗan sauya wa gyamban namu kafa, mu ɗan leƙa wato dambarwar da ta ɗan faru a makon da ya gabata game da batun majalisar dattawa kan kalaman nan na Sanata Abdul Ningi.
Dakataccen sanata kenan ko?
In ka san tun a wancan lokacin maganganunsa sun yamutsa hazo, wanda har sai da majalisa ta dakatar da shi tsawon watanni 3. To bayan dakatar da shi ɗin, mun ji.
Jiyo Sanata Abdul Ningi a wata hira da ya yi da manema labarai yana bayyana cewa sanatoci 'yan arewa, 'yan uwansa sanatoci na arewa, ba su yi masa kara ba, ma'ana ba su mara masa baya yadda ya kamata ba.
Akan waccan dambarwa da ta faru kenan a tsakiyar zauren majalisar dattawa.
Ya ce iya Sanata Kawu Sumaila sai wani sanata guda ɗaya, Sanata Kacalla, su kaɗai ne, daga Sanata Kawu Sumaila sai Kacalla, su kaɗai ne suka goya masa baya. Bari mu ji kalaman nasa.
Wannan abin da muka fara, wallahi sun matallahi, da duk 'yan sanatocin 'yan majalisa muka yi. Yau wata 3 muna wannan abin. Ku zo ku ga inda muke, ku zo ku ga inda muke so mu cimma, me muke so mu yi, mu tabbatar kan cewa wannan kasafin kuɗi an yi shi da adalci, mu tabbatar kan cewa mutanenmu sun samu su ma kasansu. Duk wani abubuwan tare muka yi har zuwa ranar da aka ce majalisa tana nema na. To ba na so na aiwa wani dan majalisa domin abokan aiki ne. Wasu ba sa nan, wasu labari suka ji, kuma wasu daga cikin su gaskiya sun yi rawar gani. Musamman ni na wasu sanatocin guda biyu, da shi Shehu Buba da Kacalla, sun nuna halacci. Da Kacalla da Kawu Sumaila muka fito, su suka rako ni. To wannan abin da ya faru ya zama mana aya.
To Sanata Abdul Ningi kenan, sanata a yankin
Bauchi. Ina ga mu ƙara dawowa nan jihar Kano kuma mu ƙara leƙawa zauren majalisar dattawa ɗin. Kasan Sanata Barau Jibrin shine mataimakin shugaban majalisar dattawa, ya sauke kabakin alkhairi ga al'ummar yankin Kano ta Arewa.
Wanda muka jiyo Alhaji Sani Garka Ɗan Batta.
Na yaba masa, na cewa ya facika wannan batun da ake cewa sarkin ƙudiri, sarkin turanci, kuma sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya ba.
al'ummar
Dole in yaba wa Dabta Honorable Barau Jibrin Maliya, mai dattawa Maliya, mai matasa Maliya, mai 'yan dangwale Maliya, wato Ja'in.
Baba.
Haba aiki ga mai kare ka. Ai Honorable Barau Jibrin Kabo, mu Santoriya ta Arewa ba mu zaɓen tumun dare ba, da rana muka zaɓa, ido na gani ido.
Wannan karan kuwa baba, me aka sa?
Lokal gamman 13, mazaɓu 151. Ko ina ya raba mana gero, ya raba mana masara, ya raba mana shinkafa, ya raba mana sukari, ya raba mana makaroni, ya raba mana taliya. Sannan ga kayan aiki ya raba, wa'yansu 20,000 20,000, wa'yansu 50,000 50,000, wa'yansu 100,000 100, wa'yansu 200,000 200, har akwai masu 500,000 500. Ɗan Jibrin mai zaka kuduri, ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ina gwanin wani ga gwanin Ahmadu Kabo, ina gwanin wani ga gwanin Ɗan Jimmai direban Abuja, ina gwanin wani ga gwanin Aminu direban Kano, ina gwanin wani ga gwanin Hitu Madawaki Kunci, ina gwanin wani ga gwanin Yusuf Tumbabi hanya mai haɗin zubantar dole, ina gwanin wani ga gwanin Farfesa Muhammad Ibni Abdullahi Shanono. Wa'annan da lissafa maka sun riƙe amanar Honorable Barau Jibrin Kabo, shugaban ma'aikata na gidan Barau. Muna godiya, Barau yana godiya, ka riƙe amana, an ba da amana gurin mai amana. Ja'in.
Baba.
Na ce mami zaɓen tumun Laraba. To ko sannan ga ayyuka na raya ƙasa bululu wanda ya mana, duk inda ga kwalta to Barau Jibrin ne. Sannan ga makaranta university ya mana, ga motoci na ɗaukar malaman makaranta, ga wutar lantarki, ga ruwan nefa. Kai Dabta Santoriya ta Arewa tana godiya, lokal gamman 13, mazaɓu 151, muna godiya, muna godiya.
Alhaji Sani Garka Ɗan Batta kenan.
To da yake ka san mun shigo babin batun tallafawa al'umma, mu leƙa ƙaramar hukumar Tarauni inda tsohon wakilin yankin Honorable Hafiz Ibrahim Kau
shi ma ya sauke kaɓakin arziki.
Ya gwangwaje 'yan ƙaramar hukumar, ciki har da tsaffin wato kansiloli na ɗaɗɗu.
Da kuma a zaɓaɓɓun kansiloli da kuma naɗaɗɗu.
Yayin sauke wancan kabakin alkhairin mun jiyo shugaban dattawa na jam'iyyar APC na wannan ƙaramar hukuma, Alhaji Tallame Unguwa, na wasu jawabai.
Muna gode wa Hafizu Kawu, yaro mai mutunci, mai taimakawa jam'iyya. Haka ake mulki, ba an zo yin taimakawa dinga yaro wasu mutane ba jam'iyya ba. Mu da man duk dan halamala mu bai san wannan ba. Jam'iyya jam'iyya, iyayen jam'iyya iyayen jam'iyya. Mu ba ma da kowa a cikin tsarin jam'iyya. So muna gode wa abin da yake mana mu mutanen garin kuma Tarauni. Musamman idan ka zo irin aikin da imana, har abada ba za mu manta da Hafizu Kawu ba. Yayi mana aiki wanda.
Babu iyaka, wanda a yanzu nan ma har yanzu nan ina aikin, a yanzu nan ma na biyo gunda na ga katibila tana aiki akan matsayin aikin Hafizu Kawu. Muna gode masa, mune masa fatan alheri, kuma duka abin da yake mana Ubangiji Allah ka saka masa, Allah ka biya masa bukatarsa duniya da lahira. Saboda haka muna gode masa, mune masa fatan alheri. Irin wannan abin da ake yi ba kowane ake ba, saboda Allah ya haɗa mu da yan halan malak mu masu mutunci, masu taimakawa al'umma. Muna gode musu, mune musu fatan alheri. Mai girma na tarayya zai taimaka musu da abinci da kuɗi. Saboda haka wannan ba kowa ne yake irin wannan abun ba, ba mulkin yake ba, ya tafi kuma zai dawo in Allah yadda. Saboda haka muna so mu gaya wa mutane cewa kowace mazaɓa akwai buhu na tsakiya, ba wai buhu irin na wayancan kwano uku ba, wato buhu 13 na esco. An ga tara 130 za a kuɗi naira 5,000 ya je ya sa a jikinsa. Bayan wannan akwai ƙaramar hukuma, kowace lokacin gaban suna yin esco 27. Yanzu esco ɗin mu a lokacin gaban mutum 33 ne. Kowane mutum a cikin mutum 30 nan akwai kuɗinsa, bahin kafarsa, akwai kuɗi naira 10,000. Akwai ls muna da mutum 105, za a bahi buhun shinkafa ƙato ba da sama da shi, za a bahi kowanne da naira 10,000. Kowane kansila wannan ƙaramar hukuma ya bashi buhu ɗaya da naira 20,000. Akwai advisors su ba kansila, su ma kowanne an bashi shinkafa shi ma da naira 10,000. Saboda muna masa fatan alheri.
Dattijo Alhaji Talla Mai Unguwa kenan daga yankin ƙaramar hukumar Tarauni.
Shugaban kokas ba na ƙaramar hukumar Tarauni a jam'iyyar APC, wanda kammala jawabinsa ke da wuya muka ji Honorable Murtala Sale Tambari na jawabi a madadin tsaffin kansiloli na ɗaɗɗu.
A madadin dukkanin supervisory councilors da advisors mutum 16 ga wannan karamar hukuma, muna amfani da wannan dama muna godewa Allah, kuma muna godewa tsohon dan majalisar tarayya na karamar hukumar Tarauni, Honorable Hafiz Kawu, bisa wannan abin alkhairi da yawa dimbin al'umma karamar hukumar Tarauni. Ba wai kawai magana supervisory councilors da advisors ba, ba shakka yayi ƙoƙari, kuma mu ma gashi yau an kirawo mu an ba mu sako na kayan abinci da kuma kuɗi wanda yake na chief. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba shakka wannan namijin ƙoƙari yayi a bisa yadda wasu 'yan siyasa suke, duk lokacin da aka ce babu kujera sukan yi watsi da al'ummar su, amma ko ba komai shi yanzu gashi cikin wannan yanayi da ake ciki ya taba al'umma ɓangare ɓangare daban-daban, ya tallafa musu da kayan abinci da kuɗaɗe don su yi cefane. Ba shakka wannan abun a yaba masa ne, ya yi ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna yi masa fatan alkhairi, kuma wannan ƙasa tamu za mu ci gaba da mata addu'a musamman a wannan wata na Ramadan. Allah ya zauna da mu lafiya, wahalhalu da al'umma suke sha Allah Ubangiji ya sauƙaƙa musu, Allah ya yi musu.
Honorable Murtala Sale kenan, tsohon kansila.
Wanda yake yabo ga Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, tsohon wakilin ƙaramar hukumar Tarauni a zauren majalisar tarayya. Kasan a ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure shi ma wakilin yankin Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Tun farkon azumi shi ya ƙaddamar da nasa tallafin.
To mun jiyo Imrana da Kasoye na yaba Honorable Kabiru Alhassan Rurum ɗin bisa bayar da wancan tallafi.
Ina jinjina wa mai girma Kabiru Alhassan Rurum bisa jajircewa da ƙoƙari da yake yi ganin sai ya taimakawa talaka lungu da sako. Wannan watan azumi na ibadar Allah yana raba abinci, gashi gabaki ɗaya mazaɓu 30 na Rano, Bunkure, Kibiya gabaki ɗaya ya rarraba, babu inda raban Kabiru Alhassan Rurum bai shiga ba. Saboda hitinka mai girma gwamna ma ya ba 'yan majalisu umarni, shi mai girma Kabiru Alhassan Rurum ya ƙoƙari yake yin nasa, kuma a nan gaba ma ya ce kafin sallah ma in Allah ya kai mu, bayan wanda ya na farkon azumi, kafin azumi ma ya shigo zai ci gaba da yin rabo in Allah ya so ya da za a yi rabon kabakin arziki da sallah. To haka ake son 'yan majalisu. Ina kira da 'yan majalisu na jihar Kano, ku yi koyi da mai girma Honorable Kabiru Alhassan bisa jibintar rayuwar al'umma kai tsaye, banda hanyoyi da yake yi da asibitutuwa da yake yi da ƙoƙari da jajircewa da yake yi a ranar Bunkure da Kibiya. Saboda haka ina kira 'yan majalisu, kuma ya kamata ku yi koyi na arziki irin na Kabiru Alhassan. Sabanin wasu 'yan majalisun ma mai girma gwamna ya ba da umarni ma su yi ba su yi ba. Shi ga tun kafin mai girma gwamna ya ba da umarnin ma 'yan majalisu su taimakawa da talakawa, shi gashi yake yi, kuma a daidai da yanzu nan gaba zai zo ya sake yi, banda yaduna da zai ɗauka ya ba talaka da shaddoji da abubuwa da atamfofi da taimako da zai yi nan gaba da empowerment da abubuwa bayan wanda ya baya. Kuma yanzu ma a nan gaba muke sa rai, muke magana da wani hadimin sa yake cewa in Allah ya so ya da mai girma Kabiru Alhassan zai kaddamar da wannan abubuwa kuma zai ci gaba da yi, tunda shi dama ina ka fito rayuwar talaka, ina zaka je rayuwar talaka. Wannan mai girma Kabiru Alhassan, ni a matsayina na shugaban matasa na Kura da Garin Malam da Madobi, ba abin da zan ce ma sai dai in ce ina gode maka, ina mai jinjina maka, ina ce maka waldan da abin da kake, barka da ƙoƙari.
Imrana da Kasoya kenan.
Dan jam'iyyar NNPP. Ina ga to gabanin mu bar batun tallafi mu leƙa ƙaramar hukumar Gwale, inda muka ji dan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Abdulmajid Isa mai rigar fata.
Wanda ya biya wa ɗalibai 501 tallafin karatu.
Wanda muka jiyo shi kansa Honorable Abdulmajid Isa mai rigar fata, wakilin ƙaramar hukumar Gwale, na wasu jawabai yayin bayar da wancan tallafi.
A cikin wannan yanayi na wannan lokaci, mu mun san irin halin da muke ciki. Muna wakiltar ƙaramar hukuma, amma kullum waya ka sa a siren, an jima ka kashe, ka gudu daga can. Magana ta gaskiya, reality kenan, saboda abin ba za ka iya ba. Al'ummar da yawa muna cikin garari, saboda kowa zai zo da buƙata, ka rasa yadda za ka yi. Mu je can mu dawo, mu je can. To daga yanzu na koyi wani karatu yadda ake zama a zaune, kowa izo a gan shi, a saurarin mas'alarsa, kuma a yi masa maganinta. Wannan na koya daga wajen uba jagora mai girma Deputy Gwamna, Allah ya saka da alheri. Knowledge, knowledge and siyasa, wannan shine abin da aka fassara mana kalmar Kwankwasiya a cikin ɗaki. Saboda haka ƴan uwana ɗalibai, da ilimi ake farawa. In ana so a samar da good governance, matakin farko shine ilimi. Jagora da bai ilimi ba, da bai zama jagora abin koyi ba. Mai girma deputy da bai ilimi ba, da bai zama shugaba abin koyi. Mai girma tsohon deputy gwamna da bai ilimi ba, da bai zama jagora abin koyi ba. Haka mai girma kwamishina, haka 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 haka. Ilimi shine farko, siyasa ta biyo bayanta. Knowledge, knowledge and siyasa. Muna fata idan kun yi ilimi, kun yi ilimi, za ku dage gurin samar da shugabanni na gari. Kwankwasiya ba jam'iyya ba ce, ba political party ba ce. Kwankwasiya ideology ne. Me ya kunsa? Kamar yadda nake ta maimaita muku, siyasar ita ce ta ƙunshi jagoranci na gari. Amma abin farko, kamar yadda kuka sani, shine magana ta ilimi, ilimi.
Ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale,
Honorable Abdulmajid Isa mai rigar fata. Sai dai kuma kammala jawabinsa ke da wuya muka jiyo mataimakin gwamnan jihar Kano wanda ya wakilci gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wato Comrade Aminu Abdulsalam.
Na jawabin ƙarfafa gwiwa ga wannan ɗan majalisa.
Wannan taro yau, ɗan majalisar dokoki mai wakiltar wannan ƙaramar hukuma ta Gwale, ƙaramar hukuma ta. Ina godiya da wannan ƙauna da ake ta nuna min zan taho Gwale in goya da gwarzo. Wannan tsari da ɗan majalisa ya zo da shi tsari ne Alasan barka, Allah ya sa albarka a cikinsa. Waɗannan yara su 501, muna taya ku murna, muna taya iyayenku murna, muna taya masoyanku murna, muna taya 'yan uwanku murna, muna taya al'ummar ƙaramar hukumar Gwale murna da samun wannan katafaren tagomashi da tallafi na ku tafi ku yi karatu. Kuma ɗan majalisa ya ɗauki nauyi daga nan har ku gama, ba wanda zai ce mhm akan maganar registration. Allah ya saka masa da alkhairi. Inda aka fitar da kwabo, Allah ya mai da dubunsa. Wannan yana daga cikin abin da ya sa da ya gaya mun sai na ji cewa lallai ya kamata in zo. Kuma mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce a zo a wakilce shi. Wannan yana nuna irin mahimmancin da wannan ƙuduri yake da shi. Wannan yunƙuri, katafaren yunƙuri, ko shakka babu nan da lokaci kaɗan za a ga irin gagarumin sakamakon da zai bayar. Lecture duka an yi ta. Ina fatan kuma musamman ɗalibai, musamman musamman wanda suke za su ci moriyar wannan tallafi, na ganin an gama karanta muku duk irin abin da ya kamata ku ji. Irin waɗannan yara, Allah ya bawa mai rigar fata 501 so 501 ya yi mana a wannan. Dukkan wani mai riƙe da kujeranmu, Allah ya ba shi iko ya kimsa masa a zuciyarsa na samar da irin wannan yanayi. Mai riga fata ya 501 zai ƙara 501 wata ta biyu.
To Comrade Aminu Abdulsalam kenan, mataimakin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, yayin bayar da tallafin karatu da ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale Honorable Abdulmajid Isa mai rigar fata yayi. Abba Lafazi, mu leƙa babun masu yabo.
Habibu Indaba mai yangu-yangu.
Ya shigo yana yaba wa kwamishinan ruwa na jihar Kano Honorable Ali Haruna Makoda bisa yadda ya ce yana ta ƙoƙarin samar da ruwan sha a jihar Kano.
Ya ce daga dawowarsa daga Umara tuni ya sauka a wancan guri na ruwa domin tallafa al'ummar jihar Kano.
Godiya da kwamishinan ruwa na jihar Kano DG Gwani Ali Haruna Makoda, yanda ya tabbata shi dan dimokuraɗiyya ne kuma mutum ne mai riƙon amana, jajirtacce na mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf kuma na mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Daga dawowarsa ya tsaya kai da fata matsalar da aka samu a gidajen ruwa na jihar Kano na lalacewa injina, ya je ba dare ba rana sai da ya kawo nan abubuwa sun fara zama saiti, wanda ina tabbatar wa al'ummar jihar Kano daga rana irin ta yau zuwa gobe in Allah ya da duk inda Shekara 8 ba su samu ruwa, zuwa lokacin Injiniya Abba Kabiru suka fara samun ruwa. Yan dalilin wannan lalace wannan abin ya zama tsaiko, da ikon Allah ruwa zai koma inda yake zuwa, sannan kuma zai daura ya ci gaba.
Wuraren su kuma da kwata-kwata ba ma su san da matsala wato ruwan ba gaba ɗaya, su kuma ya za a yi da su kenan, ma'ana inda ruwa bai kai musu ba.
Shine ina gaya ma, ina musu albishir, yanzu wannan gyaran ya janyo inda ma ruwan baya zuwa, da ikon Allah ana gama wannan gyaran zai haura zai tafi.
Wai misali karkara inda kwata-kwata zuba ma kai musu.
Eh to ai ina mai tabbatar ma ka san wannan kuma akwai kwamishina na rural, wato akwai su ruwasa suwaye su ne da ake zo ake yin buwal abubuwa, kuma Injiniya Abba Kabir su yana da tsare-tsare zai. Sannan da wannan nake ƙara godiya ta musamman da shi kansa kwamishina na kasuwanci da kuma mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir su, yanda suka bawa Abubakar Ilyas Yalwa shugaban kasuwar Ƙofar Ruwa. Wannan bawan Allah dama ɗan kasuwa ne kuma masani ne, ya san hanya, an ajiye ƙwarya inda ta dace. Gaba ɗaya al'umma 'yan kasuwa suna alfahari, domin haka ake so duk inda za a kafa wa mutane shugabanci a kafa masa ɗan cikin su. Shi sa a jihar Kano wannan shugabanci da aka bayar na kasuwar Ƙofar Ruwa, wato Abubakar Ilyas Yalwa, muna godiya. Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi da mai girma kwamishina na kasuwanci. Allah ya ubangiji shi kuma ya taimake shi ya yi adalci tsakanin al'umma da zai je.
Habibu Indaba mai yangu-yangu.
Ɗan jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Ina ga da wannan ya kamata mai sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, a yi saurin lafiya.
To masu sauraro, a madadin shi kansa Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma jagoran shirin, shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na da lafiyan Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Jayan nake cewa da fatan za mu kasance lafiya.